Mai fitowa a fina-finai, sannan kuma mai shiryawa, mai kuma gabatarwa. Malam Adam Ɗorayi, barka da kasancewa da mita 91.5. A gurguje, duba da lokaci mun riga mun ƙarar da shi.
Assalamu alaikum, barkanmu dai.
To, alaikum salam wa rahmatullah. Malam Adam Ɗorayi dai ba sai mun ce komai ba, mun san yanayi da halin rayuwa ne ya sa aka dakata ba a zo da wuri ba. A taƙaice, wane ne Adam Ɗorayi?
To, assalamu alaikum, ina yi wa fatan alkhairi. Da farko sunana Adam Ɗorayi, na kasance ni comedian ne. Ina yin comedy kuma ɗan jihar Kano ne. Na ji daɗi kasancewa da hira da mutane a gidan wannan rediyo mai albarka, kuma na yi farin ciki da hakan sosai.
Na'am. Malam Adam, duba da mun riga mun ce ba lokaci, kai ne jagoran fim ɗin Motar Ado. Bari mu kalli shirin da kai tunani kuma kai nazari, ka ga ya dace ka yi shi, kuma ka ba ma jarumai musamman matasa da ke tasowa dama. Me ka ga ya ja ra'ayinka don gina wannan labari da kuma gabatar da shi da ƙaddamar da shi, ta yadda za ka ba ma wasu damammaki?
Masha Allah. A kasancewa ta cikin rayuwata ina so in ga mutane suna yin nishaɗi. Ba na son in ga mutum ya kasance cikin tagumi ko wani yanayi na damuwa. Shine na ga me zan yi wanda zan faranta wa mutane in ji na shiga cikin zuciyarsu. Nace to bari in yi wannan fim ɗin na Motar Ado sakamakon fina-finan da suke kalla gabaki ɗaya na soyayya, wasu rikici haka da waye. Mutane suna buƙatar entertainment yanzu. Eh, hakan ya sa na kirawo matasa na ce mu zo mu haɗa kai mu yi abu tare.
Wane saƙo kake so ka isar cikin fim ɗin Motar Ado?
To, ina so in isar da saƙo na godiya da masoya da muka tara a cikin wannan fim mai albarka.
Eh, shi kan shi jimillar fim ɗin ka kalle shi, wani zai ce ina so in nuna illar yaudara a cikin fim ɗina, shi yasa na gina labarin. Wani zai ce yana so ya nuna haɗarin zaman banza ga matasa. Wani zai ce yana so ya nuna matsalolin jin zafi da nuna hassada ko kushe ga wani.
Yauwa, ka musamman matasa ma. Ni ƙarfin abin motar ta yadda aka saye ta gado na aka sayar. Gadon da na gada na kuɗina na gona aka saya aka sayi motar. To kuma a ciki an ɗan yi rashin tarbiyya haka, abubuwa na rashin jin daɗi haka, sai kuma aka faɗakar a ciki.
Na'am, wato an ɗauko irin ka yi abu ko da ƙarfi ko da tsiya-tsiya, irin illar da yake haifarwa da kuma rashin ɗa'a ga matashi.
Illar da yake haifarwa. Rashin ɗa'a da manya ma, iyayen manya.
Kila Yauwa, da rashin bin manya.
Gaskiya ne.
Na'am, ka'in da na'in bari mu tafi kan jin fina-finai nawa kai naka na kanka da kuma na al'umma.
Masha Allah. A fina-finan da na yi nawa ba su wuce guda huɗu ba. Su kuma wanda na yi na al'umma da ka ganni a cikin fim, to fim ɗin mai gidana ne. Sultan Film Factory.
Na'am. Sultan an san shi a ɓangaren fassara, kai kuma sai ya zamanto ka fece ka ce kai kawai ci gaba ma za ka yi da sambaɗo fina-finai ba ma yin fassara ba. Me yasa kuka raba jiha da kai da ubangidanka?
Wadda wane ubangidan nan?
Shi ubangidan Sultan ɗin. Sultan mafassari ne.
Sultan ai yana da fina-finai yanzu haka na shi.
Na'am, shi ma bayan fassara yana fina-finai kenan.
Bayan fassara yana da fina-finai na shi.
Abu ne da sai ka buɗe wa masu sauraro sannan za ka gane shi. Ba mu da lokaci da za mu baka dama.
Haka ma yanzu masu sauraro suna kallon fim ɗin Kwana Ɗaya sosai. Fim ɗin Sultan ne, akwai kuma fim ɗin So ne. Shi ma na Sultan ne, kuma duka kowanne mun taka rawar gani a ciki. Dan shi ne mutum na farko da ya fara ɗauka ta ne ya sani a cikin fim.
Adam Ɗorayi, bari mu koma ɓangaren barkwanci da wasannin nishaɗantarwa da kake yi. Wane wasanni ne na barkwanci da nishaɗantarwa kai wanda kai kanka kana jin sa a jikinka a matsayinka na wanda ka wallafa su?
Akwai wani comedy da na yi na waƙar Ban Gaji Ba na Hamisu Breaker. Ina son comedy nan, sai kuma comedy da na yi ina ciwo budurwa awara. Shi ma ina alfahari da shi sosai gaskiya.
Wane kafce ne ya fi ƙayatar da kai da comedy da kai inda kake ci ma budurwa awara?
Ai saboda ka san akwai waɗanda aka ɗora musu talla, in suna da samari sai su zo su dinga cinye musu abinsu. Ni kuma da aka tashi sai na faɗakar. Domin mutane kada su dinga yin haka, akwai ƙalubale a cikinsa. An ɗora wa mace sana'a ne domin gidansu su ƙaru da su. Ba wai dan kai saurayi kana saurayi ka je ka cinye mata abu ba. Akwai wani daga cikin abokaina, shi in yana jin yunwa ma wajen budurwarsa yake zuwa tana sayar da gyaɗa. Da rogonsa yake tafiya ya haɗa.
Akwai wata murya da kake aika amfani da ita yayin gabatar da comedy, ko yadda kake magana da mu a can ma haka kake yi?
Yadda nake magana da ku haka nake.
To, za ka iya kawo mana wani scene ɗaya ko biyu na irin muryoyin da kake amfani da su yayin gabatar da comedy ka? Wata fita guda ɗaya ko biyu a cikin wasu mabambantan comedy ka.
Eh to gaskiya yanzu fitar da zan kawo sai dai ba ta wannan ba ne, ta fim ɗinmu ne mai suna So Ne.
Na'am, to kana
kuma a cikin So Ne a kuku na fito mai dafa abinci. So sai na fito a cikin kuku, ana so kuma in ci amana. Ana so in ci amana, in ji in zuba abu gaba ɗaya mutanen gidan su mutu. Sai na ƙi. Saboda gaskiyar da nake da ita. Ni waliyi ne.
Wato kai wani wankakke ne sosai da sabulu a cikin fim ɗin. Na'am. Wace fita ce tafi ƙayatar da kai cikin fim ɗin So Ne?
Eh, fitar da tafi ƙayatar da ni, akwai gurin da ake so in ci amana, wannan wajen da na gaya ma, nan ne burge ni.
Akwai wani har da kuka yi wani sa'in san magana wanda mai sauraro idan ya kalli fim ɗin So Ne, in ya riga ya fita ko kuma in bai fito ba ya kalli fim ɗin, zai tuno da cewa lallai Adam Ɗorayi ya faɗi wannan abin a firarsa da ya da Alfijir Radio.
Eh, gaskiya ne.
Kana zuwa ko barin ka baka ba mu wata huta, bari mu je mu kasance da waƙar Adam Ɗorayi ta Hamisu Breaker da ya masa a cikin fim ɗinsa na Motar Ado. Masu sauraro, mu shakata da ita. Idan mun dawo kai tsaye wurin ku za mu taho mu ba ku damar tambayoyi gare shi, saboda ba mu da lokacin da mu kanmu za mu yi mashi tambayoyin da ke gare mu, ballantana mu ce za mu haɗa da naku. Ga waƙar, da fatan za a yi sauraron lafiya. Musamman masu kwaɗayin shiga harkokin fina-finai shine hanyoyin da ake bi domin a shiga harkar fina-finai. Bayan kuma in an shiga, kuma ya kuke ku kuna tantance wanda ya daidai irin role ɗin da kuke so ku bashi?
Gaskiya ne wannan.
Na'am.
Akwai wanda idan ya shigo, daga yanayin yadda kuke yin magana da shi, ba tare lokacin da zai ce maka na shigo, daga yanayin yadda yake maka magana, daga nan za ka fahimci wasu abubuwa.
Na'am, to ya kuke kuna ɗaukar jarumai?
So akwai censor board na Kano gaba ɗaya inda 'yan fim suke, nan suke zuwa su yi rajista. Idan suka yi rajista, mu kuma idan ka zo kafin mu saka a fim za ka nuna mana rajistar ka. Idan ka nuna mana rajistar ka, duk da kafin a ma rajista sai iyayenka sun shaida. To mu ma sai mun yi bincike a gidanku, in namiji ne kai ko mace ce, sai mun yi bincike a gidanku gaba ɗaya ba wata matsala, iyayenka sun ce ma go ahead, tukunna mu ɗauke ka mu saka a fim.
Na'am. Wannan matakan ana ɗaukar su ne saboda?
Ana ɗaukar su ne saboda rayuwa. Wasu suna iya su baro garin iyayensu, wasu su baro inda suke su taho harkar fim kai tsaye daga kai. Kai kuma yanzu ba zai yiwu kana producer ko director, kana buƙatar albarkar iyaye, kana buƙatar albarkar shi wanda kake da ita wanda akwai aikin da shi. Sai zamanin dalilin wannan wanda ya zo ba tare da sanin iyayensa ba, sai ka ga ya taɓa ma aikinka.
Adam Ɗorayi, cikin lokaci na so ka shigo, akwai buƙatuwar kai mana bayanin wani abu da ya daɗe yana zuwa yana dawowa cikin masana'antar nan, na batun kantawaye da aka ce ana yi ma taurari wanda suka shiga sababbi. Wannan wata magana ce mai tsawo, amma ban sani ba ko a ƙasa da minti 2 za ka yi mana wani bayani dangane da abin da ya shafi wannan.
Yauwa, zan iya maka bayani a ƙasa da minti 1 da rabi ma. Ba za ma a cika minti 2 ba. So akwai mutane a rayuwa, kowace sana'a akwai ƙalubalenta. To mu ma daga cikin wasu daga cikin mutanenmu na fim, ana iya a samu waɗanda suke halin su na banza ne. So amma kuma akwai wani abu da yake faruwa, duk wanda aka ga yayi wani kantawaye shi in ka kalle shi za ka ga a sana'ar ba inda ya je. Saboda ka haɗa harkar neman ka.
Shi kantawayen menene shi?
Kamar mutum ya zo ya same ka sai ya ce yana so ka sa shi a fim, sai ya ce to sai ka kawo kuɗi abu kaza. Kamar misali zan saka a fim ɗina sai in ce to bari saka bai ka bani 500,000. Kaga baka san hawa ba, baka san sauka ba, na ɗora ma abin da
A madadin kila kai a baka ma.
A madadin ni na biya ka, sai in ce kai sai ka biya ni. So wasu gaskiya suna yi. Tunda kowace sana'a akwai ƙalubalenta.
Na'am. Akwai fasarori da dama da ake ma kantawaye, Adam Ɗorayi. Wannan ɗaya daga cikin ma'anar kantawaye kenan. Ko ba komai wannan tana iya fidda tantama. Masu sauraro, za mu ce gare su ko da kira biyar ko uku zuwa huɗu mu ɗauka. 08085834949 ko 07039939688. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa, da wa muke tare? Na'am.
Salahuddin Abdullahi Jibiya.
To muna tare kai Salahuddin, a gurguje ba lokaci.
Yawwa, ina babban bako barka da zuwa, ni ba bako ba ne a wajen. Ya alaƙa shi take baki na ilimi mai martaba, da fatan za ka tashi lafiya.
To a tambayar dai, magana tana zuwa tana dawowa, amma dai idan na fahimta yana tambaya ne kan ya alaƙa ka take da sauran 'yan uwan ko kuma abokan aikinka.
Wallahi alaƙa ta da su lafiya ƙalau take.
Mai kyau ce.
Mai kyau ce sosai.
Ba irin har ba haya haya.
Ba haya haya ba.
Ba na G Fresh.
Babu. Duk a masana'antar Kano duk frodusoshin da muke da su yanzu.
Na'am.
Mutane na ne sosai. Ina mu'amala da su ban da abokin faɗa.
Da muna godiya sosai, bari mu tafi ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum salam, Daɗi Messi, barka da safiya.
To a gurguje, barka da shigowa, da wa muke tare?
Ina tare da Sanusi Kasimu Duba da karamar hukumar Batsari.
To muna tare kai na Batsari.
Yawa, ni tambaya ta ga shi babban bako Ɗorayi. Shin ga mota, fim ɗin Mota Ado, ya ce an ce shine shi ke da fim ɗin, kuma na ga fito shine jarumin da ke tuka mota. Ya yake yi haɗa wannan aikin guda biyu a cikin lokaci ɗaya?
To wannan wani shiri ne na daga bakin mai ita. Bari mu ji, an ce kai ne Ado.
Eh, ni ne Ado.
Kuma kai kake tuka mota Ado.
Yawwa, ni
Kuma kai ne mahaɗin shirin Ado.
Yawwa.
Kuma kai ne mamallakin shirin mota Ado.
Gaskiya.
Ya kake kana haɗa wannan ayyukan lokaci guda?
Abu ne ai mai sauƙi.
Na'am.
Idan ka duba a ciki za ka gani producer ne.
Na'am.
Kuma ina da director.
Na'am.
Wanda na ɗauko shi yake ba da umarni.
Na'am.
Sannan akwai production manager.
Na'am.
Idan aka zo ɓangaren kayan sawa, akwai costume manager.
Na'am.
In aka zo ɓangaren kamar continuity, akwai wanda za su ba mana magana continuity.
A taƙaice, in muka tattara batun, ba ma duk wani mataki damar shi, shi ke baka dama kai ma kai aikin ka hankali kwance.
Shi ne ke bani dama, amma in dan a ce ni nake yin komai, to da yanzu a rama zan zo nan.
Wato za mu ganka kamar a hure.
Wallahi zan ga yadda kamar ka ture.
Assalamu alaikum warahmatullah. To mun rasa wannan kira, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da shigowa, da wa muke tare? To a gulguje, Nazir a Izzar So, muna tare da kai. Menene gudunmuwarka? To muna godiya, bako zai amsa wannan tambaya. Ya ce wacce tasha ce ake nuna shi wannan shiri na Motar Ado? Kuma wani ɗan ɓangare ne ka fiddo wanda da ka gama shi kenan ka biya buƙatar ka, sai ka koma gefe guda ka ci gaba da cin kaji da kuɗin da ka samu, ko kuma wannan shiri za a ci gaba da yin shi ne har sai illa masha Allah?
Eh, Motar Ado ana ɗora shi a YouTube.
Na'am.
A duk ranar Laraba ƙarfe 8 na dare.
Na'am.
Duk ranar Laraba a YouTube channel ɗina Adam Ɗorayi.
Na'am.
Ko aka a shiga YouTube a yi searching Motar Ado episode 1, duk za a gan shi. Sannan wannan shine mai dogon zango ne.
Na'am.
Yanzu muna ɗora season 1, yana ƙarewa za mu ɗora season 2, za mu ja abin ne mai ta yinsa tunda mutane sun gamsu da shi kuma suna alfahari da shi.
Na'am. Ya kake ji a saƙonnin da kake isarwa a cikin wannan shiri?
Wallahi ina samun sakamako mai kyau na saƙonnin mutane.
Na'am.
Kuma ina alfahari da hakan sosai gaskiya.
Me ye fatanka da burinka a cikin masana'antar da kake harkokin ka na yau da kullum?
Fatana da burina a cikin wannan sana'ar da nake ciki, ina so Allah Ubangiji ya min arzikin gamawa lafiya.
Na'am.
Da sana'ar da rayuwa ta ma ni gabaki ɗaya shine fatan da nake.
Wane ƙoƙari kake yi na ganin ka saka ma wanda yake son ka da alkhairi kwatankwacin yadda yake ƙoƙarin ganin ya kyautata maka shi?
Duk wanda yake son ka, yake abin da yake fara zuwa min a raina, riƙe amana.
Na'am.
In har kana so na, kana da niyyar taimaka min, ina da burin ni kuma in ga na riƙe amana.
Na'am.
Tunda ita ce ginshiƙin ma rayuwar gaba ɗaya.
Na'am. Me kake ganin cewa ya kamata a ce jarumai masu tasowa da kuma wanda suka samu dama sun yi domin taimakekeniya ga juna?
Yauwa, na ji daɗin wannan tambayar sakamakon ga shi abokina nan muna tare da shi, Idris.
Na'am.
Ko da baka mun tambayar nan ba, ni haka nake.
Na'am.
Idan ka taso zan baka shawarwari.
Na'am.
Wanda in ka amfani da su shikenan. Na farko, jarumai irina a masana'antar Kannywood masu tasowa, kada ka ɗauka a ranka kai wani ne.
Na'am.
Kuma kaga an fara son ka, ka zo ka dinga yi wa mutane maganganu na rashin jin daɗi, ka nuna ka Allah ya ɗaga darajarka.
Na'am.
Duka wannan kuskure ne.
Na'am.
Kai mai tasowa mutane kake da buƙata. Duk yadda za a yi ka yi haƙuri da lokaci.
Na'am.
Alƙawarin Allah ne zai zo gare ka.
Na'am. Ina batun ƙin ɗaga waya idan kun kai wani mataki na fashewa a ƙololuwar duniya? Kana daga cikin jaruman wanda in an kira su sai su ce a'a, wannan kira ba zai ɗaga shi ba sai zuwa jibi ko gata.
Ai ni ana kiran wayata tana shigowa sai na ɗaga.
Ya wani wurare ne masoyanka za su iya zuwa domin tattaunawa da kai kai tsaye, ko kuma su baka shawarwari, ko kuma su nemi wata alfarma a gare ka, ma'ana kafafen sadarwa da ake samun ayyukanka?
Masha Allah, yanzu ka kaman YouTube, idan mutum ya shiga ƙasan bidiyo na Motar Ado, mutum ya je min comment ya bani shawara.
Na'am.
Zan ɗauka. In communicating ne ma za mu yi da shi, yana son lamba ta.
Na'am.
Da ya je ƙasan fim ɗina a YouTube ya ce mun ina yana so zai magana da ni, yana buƙatar lamba na.
Na'am, kana Na'am.
zan tura masa. Sai mu yi magana da shi, sai mu wani issue ne private.
Na'am. Ya kingin ɓangarorin kafafen sadarwa, ko kuma a YouTube ɗin ne kawai ake iya magana da Adam Ɗorayi?
A Gaskiya na ɗan shi YouTube na fi shiga yansa ko da yaushe.
Irin Facebook haka, Twitter,
Sakamakon YouTube, Facebook ma ina amfani da shi, Adam Ɗorayi. TikTok shi ma ina amfani da shi, Real Adam Ɗorayi, amma ina kwana 5 ban shiga TikTok ba.
Na'am. Ka saƙonninka sun fi tafiya a YouTube.
Sun fi tafiya a can.
To Adam, muna maka kyakkyawan fatan alkhairi. Muna son kuma wata rana in mun aika maka da goro ka garzo cikin lokaci don tattaunawa tare da kai. Sunan wannan tattaunawa da muka yi yau somin taɓi.
Gaskiya ne.
Eh, ba a yi komai ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Idan da son samu ne, kila kafin sallah mu sake ganin ka, ko kuma kila bayan sallah in Allah ya kai mu a dawo domin tattauna da masu sauraro kai tsaye da kuma baka shawarwari da kuma jin ainihin irin gurinka da kuma ƙoƙarin da kake yi na ganin cewar ka yi masu abin da zai gamsar da su gaba ɗaya. Adam, muna godiya da fatan Ubangiji Allah ya huta maka gajiya, ya maida ka gida da wajen aikinka lafiya. A madadin ɗan tayanka kuma wanda ya rako ka, Idris Keti, muna godiya sosai da kasancewarka tare da mu. Ibrahim Imam Dadi ne sunana har kullum, gaban gabatar da shirin na Duniyar Taurari, nake muku fatan alkhairi da fatan za mu sake haɗuwa da ku a wani makon daidai irin wannan lokacin. Bisalam. Ƙarfe 10.